Allah ka tashi ka koma kan kujera mana. Kai fa kai ne mai gidan. Wani zubin ma har ka fi mai gidan.
To shikenan anti. Ya Allah.
To ko kai fa. Ni kan Musti na ce wai ina wayanka?
Wallahi ga tana a juna anti.
Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu. Ganin miji ne,
To, wannan wayan ce kake riƙewa?
shi.
Na ga dai ya fashe fa.
Wallahi ita.
Ka ga ɗazu na ɗan je na dubo wannan wayan, don Allah ka duba min ka gani tana da kyau.
Ok, bari in duba miki ita anti. Kai. Anti wayan nan ta yi kyau sosai wallahi.
Sosai fa ka ce.
Wallahi ta yi kyau sosai.
To yanzu ya za ka ji idan aka ce taka ce?
Da na ji daɗi sosai wallahi. Kai.
To wayan nan taka ce halak malak.
Tawa?
Mhm.
Har ban san da irin bakin da zan miki godiya ba. Na gode sosai sosai.
Ka gani fa ba irin wannan godiyar nake so ka ba. Ina son ka gode min amma a uwar ɗaka ba a falo ba.
Uwar ɗaka kuma?
Mhm. To me a ciki?
Kai. Gaskiya anti ba zai yiwu ba.
Me a ciki kaga Musti? Musti daga matsowa ta kuma sai ka matsa.
Anti ba dole in matsa ba?
Wai kai don Allah yaushe za ka waye ne? Eh? Wayan nan fa taka ce halak malak. Ba wannan ba. Yanzu ko an jima duk lokacin da kake so za mu fita. Mu je botik a siyo maka kaya irin na warinka ba ka ga inda warinka suke yi ba. Sai kai za ka tsaya haka? So nake ka dawo fiye da kowa, amma idan ka bani haɗin kai abin da zan maka sai ya fi wancan.
Gaskiya anti in dai haka ne gaskiya ba na buƙatar wayan nan. Gaskiya.
Ko masoyi ashe, idan kuskure ne afuwa za ku yi da shi. Dukannin abin da ya faru ku daina zargina. Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanaina. Ba rashin ci ko sha akwai kulawa
Ke daga abin nan ko babu ɗan sallaman nan ma ko hello sai ki tambaye ni wani abu. Ke ma kin san abin da kamar wuya ba zai taɓa amincewa ba yaron nan. Kin ga ma fa shawaran wayan da kika bani fa in siya masa, na saya masa duk banza. Wallahi. Ai ki bari kawai. Ok to shikenan. Yanzu? Yauwa don Allah ki zo, don wallahi akwai matsala. Ni fa tsoro na yaron nan fa na fara tsoronsa wallahi. To shikenan. Mhm. To sai kin zo, ina jiran ki yanzun nan. Ba fa zan samu sukuni ba fa sai na ga zuwanki, don Allah ki taho. Mhm. Okay.
Dukannin abin da ya faru ku daina zargina. Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanaina. Ba rashin ci ko sha akwai
Abun mamaki, kika ce bai karɓa wayan nan ba?
sai dai haƙina
Ke kam ana baki kina roƙo, ga wayan fa.
a matsayin
Ya ƙi karɓa, a nan ya tashi ya bar min ita. Wallahi ni na fara jin tsoron yaron nan. Shi yasa na ce miki ni wannan banzar shawarar naki ba ta yi ba. Ki nemo min wani a waje asiri na rufe, da tuni an gama an wuce gurin. Kika ce a'a, kika haɗa ni da wannan yaron.
Har yanzu baki san me nake tuna ba. Abu da mutanen waje ne yanzu asirinki zai iya tonuwa. Shi ne dai mafitan.
To ai ko yanzu asiri na zai tono. Don wannan yaron da kike gani zai yi wahala idan bai tona min asiri ba.
Ba matsala. Yanzu ina yake?
To, Yanzu dai na san dai ba zai wuce ɗakin shi ba tunda yanzu ya fita daga nan.
Tashi mu je ɗakin shi.
Ke, dan Allah ki rufa min asiri. Wai ki Rukayya wace irin mutum ce? Ana baki kina roƙo. Ga gaskiya ana gaya miki, ta ya za a yi mu je ɗakin shi idan kuma wasu suka gan mu a ɗakin fa?
Ba ni ce miki zo mu je ba, tashi mu je ke ka.
Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu, ƙanin miji ne.
Kaga yanzu ya riga ya tafi, na san kuma yayi nisa. Sai mu shiga daga ciki ko?
Mu shiga daga ciki kuma?
Eh mana. Tunaninka ya hana ni kwanciya. Don haka yanzu ka tashi mu je ɗaki don Allah.
Ah, ban yi brush ba, ban yi wanka ba.
Mu je can to sai umma.
Duniya gaba ɗaya ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic, wanda a da ba mu da su, shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala, kuma insha Allahu za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji zai koma ƙarami. So insha Allahu duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allahu sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ka ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allahu da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allahu, in kai sati 2 kana shan shi da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, sannan kuma da inda kake a faɗin duniya insha Allahu za ka muna waybill ɗin maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya, Makka. Duk wanda ke so insha Allahu sai ya magana a wannan lambar, akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi ya ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allahu. Muna hanyar da za mu yi processing ɗin magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allahu cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kafin mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura musu da ana biyan rabin kuɗi, magani ya je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura musu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.